Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba wa mutane mazauna ƙasar da ba bisa ƙa'ida ba wa'adin watanni 6 da su kai kansu ga hukuma ko kuma ficewa daga ƙasar. Wata ƙungiyar matasa masu hangen nesa sun raba kayan tallafi ga mabukata. Wani babban kamfanin sarrafa magunguna na shirin fara allurar rigakafin cuta mai karya garkuwar jiki. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Asabar 10 ga watan 11 shekara ta 1440 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 7 shekara ta 2019 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci mutanen da ke zaune a ƙasar da ba bisa ƙa'ida ba da su fice daga ƙasar a ƙasa da watanni 6. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a ofishin hukumar shige da kula da shige da fice na Abuja, yayin ƙaddamar da sabuwar hanyar yin rijista ga masu shige da fice ta kafar yanar gizo. Shugaban ya ce lokaci ya yi da Najeriya za ta cika dukkanin dokokin hukumar, musamman ga mutanen da ke shigowa ƙasar su zauna a ƙasa da a sama da watanni 3. Shugaban hukumar shige da fice Muhammad Babandede ya ce wajibi ne ga dukkanin masu son zama a Najeriya waɗanda ba 'yan ƙasa ba da su yi rajista ga hukumar a ƙasa da watanni 6 muddin suna son su zauna a cikin ƙasar bisa ƙarƙashin dokokinta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce ta fara shirin tsara gudanar da zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a birnin Legas. Ya ce hukumar na shirin tsaftace kurakuran da ta yi na zaɓen da ya gabata a shekarar 2019. A cewar shugaban, sun gudanar da makamancin wannan taro a Abuja, inda aka zauna da masu ruwa da tsaki na hukumar da sakatarorin hukumar da 'yan jarida, jami'an tsaro da wakilai daga wasu daga cikin jam'iyyu. Taron ya samu halartar kwamishinonin zaɓe na jihohin ƙasar nan da sakatarorin hukumar zaɓe. Wata ƙungiyar matasa masu hangen nesa Wyvan a Najeriya reshen jihar Kano sun raba tallafi ga mabukata da ke asibitin kula da ƙananan yara na Hasiya Bayero da ke Kano. Shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Comrade Bashir Mahmud Madara, wanda ya jagoranci raba tallafin, inda ya ce sun je asibitin ne don rage wa mabukata raɗaɗi a bisa abin da bai taka kara ya karya ba.
Ne na nan Kano tare da rakiyan shi coordinator na Northwest muka ga ya kamata mu gudanar da wannan ayyuka. Kuma cikin ikon Allah wannan shine somin taɓi, wannan shine kamar ɗan ba za mu bar wato kamar note na cewa tunda ana da lambar wayar mu, idan wato an samu wani daga cikin marasa lafiya wanda yana so a yi mai aiki ko magani ko na abu makamancin wannan ba shi da ƙarfi, sai a sanar da mu, mu kuma insha Allah za mu tura wa can national wajen ganin an aiwatar abu da ya kamata.
Mai kula da shiyar Arewa na ƙungiyar, Najmuddin Muktar Umar, ya ce ba iya asibitoci suke ba da tallafin ba, suna ba da tallafin har gidajen marayu, kuma hakan tamkar saka ɗan ne ga ƙungiyar.
Wannan tallafi da muka kawo wannan asibiti yana cikin manufofin wannan ƙungiya, wanda a jihohin Najeriya gaba ɗaya kowace jiha za ta je asibitoci da gidajen yara ƙanana da gidajen marayu domin taimaka musu da abubuwan da suke buƙata. Wannan abu da muka kawo mun san bai isa ba kuma ba zai isa ba, amma an ce da babu gwara babu daɗi.
Shugaban sashen kula da abinci na asibitin yara na Hasiya Bayero, Isa Danjuma, ya yaba wa ƙungiyar bisa hoɓɓasan da suka yi.
Muna fatan za ku jajirce da su sosai domin mutane ne za su ɗaukaka wannan ƙungiya, ni na tabbatar da wannan. Kuma a roƙon da nake ƙara yi a wannan ƙungiya, domin an ce wai shi kogi bai ƙari ba, in dama ta samu muna so wannan ƙungiya ta taimaka mana da madarar jarirai.
Wakilinmu Ahmad Haisan Buhari ya bamu labarin cewar an raba kayan abinci da suka haɗar da taliyar yara da lemuka da kuma sabulun wanke kayan jarirai da sauransu. Da yawa daga cikin mutane ne suka halarci bikin raba tallafin, ciki har da wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood.
Jama'a masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta ko bayyana ra'ayinku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci maniyyatan jihar da su kasance masu kare kima da martabar jihar Kano yayin gudanar da ibada a ƙasa mai tsarki. Gwamna Ganduje, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a sansanin alhazai na jihar Kano, ya roƙi maniyyatan da su kasance masu ƙauracewa dukkanin abin da addini ya haramta tare da bin dokokin ƙasa mai tsarki. A ranar Juma'a ne sawun farko na alhazai ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki, wanda aka yi jigilar mutane 529 da suka fito daga ƙananan hukumomi 12 na faɗin jihar Kano. Sakataren walwalar alhazai na jihar Kano, Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta, ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan cewa an tanadi kyakkyawan masauki a garin Makka da Madina don kyautata jin daɗin alhazan. Wani babban kamfanin sarrafa magunguna na duniya zai fara gwajin allurar rigakafin cutar ƙanjamau a faɗin duniya. Kamfanin Johnson & Johnson zai fara gwajin rigakafin cutar ƙanjamau a kudanci da arewacin Amurka, wanda za a yi gwajin ga mutane 3,800. Kamfanin ya ce ba iya cutar ƙanjamau rigakafin za ta yi aiki ba, har ma da sauran cututtuka. Bincike ya nuna cewar akalla mutane miliyan 1 ne ke rasa ransu duk shekara sakamakon cuta mai karya garkuwar jiki, kamar yadda cibiyar kula da cututtuka da ke ƙasar Amurka ta tabbatar. Cikin mutanen da za a yi wa gwajin rigakafin akwai 'yan ƙasashen yankin Afirka. 'Yan majalisa a ƙasar Algeria sun zaɓi musulmi a matsayin kakakin majalisar. Slimane Chenine ya zama kakakin majalisar bayan da wasu jam'iyyu uku suka mara masa baya. Tuntuni dai tsohon shugaban ƙasar Abdulaziz ya yi murabus a ranar 2 ga watan Yulin da muke ciki. Ya yi murabus ɗin ne bayan da aka yi wata gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar wanda ake zarginsa da karɓar rashawa. To da labarin wanda wannan labarin ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimacin kanin labaran. Kun da cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bawa mutane mazauna ƙasar da ba bisa ƙa'ida ba wa'adin watanni 6 da su kai kansu ga hukuma ko ficewa daga ƙasar. Wata ƙungiyar matasa masu hangen nesa sun raba kayan tallafi ga mabukata. Wani babban kamfanin sarrafa magunguna na shirin fara allurar rigakafin cuta mai karya garkuwar jiki. A madadin Ahmad Haisan Buhari wanda ya kula da hoto, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.